Babun sallar Juma'a. Abin da nake so na jawo hankalinmu a nan, nasiha na biyu, Imam Malik, Imam Darul Hijira, ya samu jarraba irin na jarrabobi da Allah yake jarraban bayan Allah. Imam Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa a cikin hadisinsa da ya ruwaito a cikin wannan Muwaɗɗa, da yake cewa yushaku an yadriba nasu akbadal ibli yatlubuna ilma wa la yajiduna ahadan a'lama min alimil Madina. Za a samu wani zamani can gaba wanda zai zo ya bayyana, za a ta neman ilimi daga nesa zuwa ko ina birane, amma ba za a samu masani irin masanin wanda zai bayyana a nan gaba a Madina. To bayan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan da ya wafati da yan shekaru kaɗan, sai ga an haifi Imam Malik, Imam Darul Hijrati, a cikin Madinatul Nabawi a Sharif. To Imam Malik ya shahara, iliminsa ya shahara, wanda ya kai ga sahabbai suna koyi da shi. Duk wani fatawa ana zuwa gurin Imam Malik ana neman fatawa a gare shi. Wata rana wani mutumin ƙauye ya bugo tafiya nesa, lokacin Imam Malik ya shahara, kowa na jinsa a duniya. Sai ya kawo fatawarsa, sai ya zo wajen Imam Malik, ya zo ya tambaye shi, ce ga tambaya, ina da tambaya. Ya ce me tambayan ka? Ya shimfiɗa tambayarsa gurin Imam Malik. Imam Malik ya shiru, sai ya ce ban sani ba. Sai ya ce ya za ka ce baka sani ba? Sai ya ce na taho daga nisan garuruwa, na baro gari kaza, na baro gari. Ya ce ka koma duk inda ka baro, ka je ka ce kul